Kalli yadda Katsinawa suka kusa yi wa Amani fyaɗe. An tona asirin munafukan da suke shirin kashe wa G-Fresh aure. To a halin yanzu dai abubuwa sun rincaɓe bayan da aka ga wani faifan bidiyo Amani tana ta gudu a taron sallah, wasu mutane suna ƙoƙarin kamo ta domin su yi mata fyaɗe. Lalle wannan labari ya fito a masana'antar TikTok bayan da kowa ya ta alawade da Katsinawa. Lalle wannan abun da Katsinawa suka yi ba su kyauta ba, ganin yadda wasu yara marasa tarbiyya suka dinga rashin hankali a taron sallah show da aka gudanar. Lalle irin wannan abu ba za ka ga yana faruwa a kudancin Najeriya ba, ganin yadda kudancin Najeriya suke da wani irin mana da kuma sanin ya kamata a irin gurin harkar entertainment, wato harkar nishaɗi. To sai dai kuma gashi wannan yarinya sai da ta ba kowa tausayi, ganin yadda suka ta kakkamo ta da sauransu, ba da dan Allah sa akwai mutanen kirki kaɗan daga cikinsu ba da an yi mata aika-aika. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idonku.
Katsinawa, me yasa ba ku san abin da kuke ba? Katsinawa, me yasa sakarkari ne ku? Katsinawa, me yasa daƙiƙai ne? Wallahi yawancin mu Katsinawa ba mu san abin da muke ba. Yawancin ku za ku
Duba comedian, jiya na ganka bakin Fish Plus ko da na tamsa ma.
To magana ce ta kawo magana, za mu hito mu faɗi gaskiya. Wallahi yawancin mu Katsinawa, ai ko cikin rayayye ana cire mutacce. Me ya kawo ku zo kuna wannan 'yan zage-zagen? Me ya kawo? Ku duba ku ga yadda ake ma celebrities ɗin nan, ku duba. Mutane ko sun zo only because of you. To mu wallahi sai mun hito sai mun tanka, saboda kariyar mu ce kuke so ku bata, kariyar mu ce kuke so ku bata mu upcoming celebrities. Ba ta yiwa mun gayyato mutane sun zo wuri, amma a rasa abin da za a tarbe su sai da haka. Sai an hito an yi magana, wannan ya shiga comment section ya zagi tun daga kakakka, mamakka, a ta mamma wani zage-zage. To wallahi ko da za ku haɗu da mu cikin gari ku yi abin da za ku yi, sai mun hidi. Cikin mu Katsinawa ba mu san abin da muke ba. Cikin mu Katsinawa, kai, you people, you dey craze, you dey craze, you dey craze. Oh boy, oh boy, haba. Yanzu cikin celebrities ɗin nan kuna tsammanin ba ma ba su ba, za mu ƙara gayyatar wasu su ce za su zo Katsina? Na ce za mu ƙara gayyatar wasu su ce za su zo Katsina. Me haka kuke mana? Future mu ne kuke ɓatawa. Manyan-manyan celebrities mu na Katsina kun ja masa abin faɗa. Da an je an zauna majalisa cikin celebrities, za a daƙa kushe su da abubuwan da 'yan garin suke yi. Da ina muka gama da hucin Hizba, mun zo kuma fans, duk da su ma celebrities din suna da laifi. Katsina idan aka gayyace ka show bai kamata kai dare ba, saboda wasu suna wurin tun ƙarfe 4, wasu tun ƙarfe 3, su ta jiran ku, su ta jiran ku. Kun je kun samu wuri kun zauna, kuma sai an faɗa maku gaskiya. Uwan me kuke da kuka je kuka samu wuri kuka zauna? Eh, ya kamata a ce kun hito kuma kun tarba mutane. Kin kashi 100 na mutanen da suka je wurin, kashi 80 duk fans ɗinku ne. Bai wuci kashi 20 ba ne su ne ɓata gari. Amma kun samu wuri kun zauna, ba mu ji daɗin abin da aka muku ba.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an tona asirin munafukan da suke shirin kashe wa G-Fresh aure. A halin yanzu dai munafukai dai suna nan suna ta abubuwansu, ganin yadda aka bankaɗo ainihin waɗanda suke shirye-shirye domin su tona ko kuma mu ce domin su tarwatsa auren Kano State Material. Shi dai G-Fresh dai dama ya addabi kowa a halin yanzu, inda yake ta neman trending, amma sai dai kash, harkar trending ɗinsa wasa da aure ne. Dukka abokan kwaltansa babu wanda yake irin wannan abun wasa da aure, saboda kowa ya san aure sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Amma shi G-Fresh babu ruwansa, abun da ya ga dama yake yi. To a halin yanzu dai an yi bincike, an ce akwai waɗanda suke ƙoƙarin kashe masa auren, wanda dai ba a gama tabbatarwa ba, amma dai zargi ake yi kan cewa suna shirin kashe masa aure. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ba. Wannan bawan Allah fa bai so ya fito da fiskokinku ba da sunayenku. Kun san cewa a shekaran jiya na haɗu da shi a Kano Trade Fair inda Adam A. Zango ya show. Wanda na yi bidiyo ma na ce ga yana yana mun raɗa, kun gani da idanunku ai. To wallahi abin da ya gaya min a kunne kenan. Magana ku.
Kuma ni ban yi alƙawarin in yi bidiyo ba. Ban sa ran zan yi bidiyo ba. Abin da ya sa yanzu na bidiyon nan, ya riga da shi ya yi da kanshi. Bayan ya koma Abuja kenan a jiya, yake cewa ya dawo Abuja ba maganar sirri. Saboda jiya da safe kamar yanzu ya yi min message, ya yi min voice, kuma ya aje min lambar wayar shi, ya ce mai magana ta WhatsApp. So abin da ya sa na ƙi masa magana, saboda zai ƙara min wasu maganganun ne irin wannan. So kun san shi lamari na aure so ake yi ka shiga ciki a sasanta, ba kuma ka ji wasu matsalolin ba kai ma ka fito ka faɗe su yanda abin zai ƙara da marmalewa. Shi yasa da na ɗauki lambar ma ban masa message ɗin ba, ban masa magana a WhatsApp ba. So amma yanzu da safe tun da na ga wannan bidiyon, to ku jan hankali da jan kunne da zan yi muku a nan gun, ba ku kyauta ba. Especially kai Mr. Bestie, gashi a fuska muna kama amma a zuciyarmu ba iri ɗaya bace, kana da fuska biyu. Bawan Allah nan uban gidanka ne. Tunda mai gidanka ne, haka yadda mai gidanka ne kana ci a ƙarƙashinsa. Duniya ma ta sani. To bai kamata iyalinsa da suke sirrinsa har a ce kai ka yi wani abu wanda shi zai gani, wanda kuma gashi har duniya ma in ta ji ta san baka kyauta ba. Ina ruwanka da magana da matarsa? Shi ma ɗayan mai gemun ban ma san shi ba. Kai ni fa matata fa ko ɗan uwanta ne inda ya zama baligi, tsakani ga Allah zancen sirrin ƙawaye men to men ma ba nasu ba ne ba. Ɗan uwanta na jini, ka gane, kai ko ubansa ɗaya. Wallahi in dai babba ne to ban so in ji kullun suna wannan wayan ma fa. Dan da na fahimci ma wayar da suke zan iya blocking ɗinsa, kuma in na hana ya hannu har a musulunci. In sun je can family su yi maganar da za su yi. So balle kuma ba dangin iya ba na baba, dan yana mai gidanka ka rinka magana da matarsa a waya. So irin wa'annan abubuwan kun ga da wuri suke lalata mu'amalar ma'aurata. So amma ina roƙon G-Fresh, tunda dai har iya communicating ne na magana ka same su da shi, kuma ka yi mata wannan kamar yadda ka faɗa, to yanzu tunda duniya ta ji, dole ya zama dolen dole ta kiyaye. Mai yiwuwa wannan ita ce gaɓar da zaman ku zai ƙara daidaituwa. Saboda dai yanzu mu mun ji duniya ta ji, to kaga ko da wasa ba za ta kuskura ta ƙara magana da su ba. Su ma kuma tunda mun ji duniya ta ji, to ko da wasa ka yi blocking ɗinsu har ka ba kai ba su, tunda duk wanda ba zai rufa ma asiri da iyalinka ba akwai matsala. Si sabga su, kai sabgarka. Wannan shine kuskus ɗin da kuka ji yana yi mun, saboda taron jama'a ne ma bai gama gaya mun ba, irin mutanen shi haka suka janye shi da sauransu, kuma ya ajiye min lambar waya in magana a wasu bai iya ƙara kaya mun, to ba na so ma in ji ne. Duka abubuwan ba na so in ji ne. So saboda ai komai so ake yi ka sasanta shi, to tunda ya fito ya faɗa ko gani aka yi, kun ga bai yi shirin rabuwa da matarsa fa, amma ko gani aka yi auren ta ya mutu kamar yadda ya faɗa, ya ce wa'annan mutum biyun ne. To ku kuma shawarar da zan baku, wallahi duk yanda za ku yi ku sasanta ma kan lamarin nan ya lalace ku yi, saboda za ku ɓata karakter ku ne, za ku ɓata kariyar ku ne. A ce dalilin ku auren wani ya mutu kuma makusancin ku, ai ba ku kyauta ba. Duk yadda mutumin nan kuke ganin shi yana wannan abubuwan shi, yana wannan abubuwan shi, idan ba su yayi ba shi yayi believing da cewa ba zai samu kuɗi ba. Nan ci da shan shi yake, sai dai a yi masa addu'a kawai. Allah da ya halicci bayinsa, kun ga mu mu gode ma Allah ma da ya mu a musulunci. Wasu suna can ba a musuluncin ba, wasu ma kuma ba addinin. To saboda haka in dai kana musulmi ka yarda da kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma kana sallah, to wani sabo ba a shiga tsakanin Allah da bawansa. Bawa ya zo dab da zai mutu, baka san lokacin da shiriya za ta zo masa ba, ya daina. Ko ya yi wani abu a gehe guda guda ɗaya ko biyu wanda Allah ya gafarta masa, kai kana nan kana ta hayaniyar iska, kai baka sanya kuma ƙarshen naka zai ba, koya kake a wajen Allah subhanahu wataala. So saboda haka wannan iyalinsa ne kuma aure ne, shi yasa har muka shiga ciki. Amma inda irin hayaniya ce ta kwaramniyar duniya da can wasu 'yan kwalta 'yan balja'u, ba abin da ya dame ni da shiga wannan shirgin. Saboda haka wannan matarsa ne, ku ku kiyaye duk ƙoƙarin da za ku yi kuma ko da addu'a ne da me ku ga aurensa bai mutu ba ku yi. A ƙarshe ina ƙara ba G-Fresh haƙuri, tunda dai matsalar nan har gashi za a yi maganin ta gabaki ɗaya ta zo ƙarshe, to ka haƙura matarka ka ƙara mata warning akan cewa ba ta ba su, ba ta ba su, ka ƙara mata katanga. Allah ya samu dace.